Rahim. ‘Yan uwa masu sauraro masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. Kamar yadda muka saba, muna zaƙulo muku wasu daga cikin wato 'ya'yan itatuwa masu matuƙan amfani waɗanda ake sarrafa su wajen magunguna da dama a magungunanmu na gargajiya, magungunanmu na gida, sannan da amfaninsu ga lafiyan ɗan adam. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu kawo muku bayani ne akan wata wato ice 'ya'yan itaciya ko in ce bishiya da muke yawan amfani da ita, mun santa, amma ta yiwu wasu ba su san fa'idanta da amfaninta ga lafiyan ɗan adam ba. Wato ita ce wannan bishiya ta kashu. A kashu tana da wasu sunaye, musamman da Turanci ana ce mata cashew nut, ana ce mata kidney nut, sannan da Hausa mu muna kiranta da kashu ne. A ita wannan kashu ɗin ana sarrafa ta wajen magungunan cututtuka da yawan gaske, kuma tana da amfani ga lafiyan ɗan adam. Da farko daga cikin amfaninta shine tana taimaka ma lafiyan zuciya. Wato idan mutum na shan kashu, wannan fruit ɗin na kashu, in dai kana sha, takan taimaka ma wato zuciyanka ta samu lafiya. Mun sani zuciya tana da matuƙan amfani ga ɗan adam. Idan zuciyanka ta samu matsala, to gabaki ɗaya lafiyanka ta samu matsala. Kuma sau da yawa akan samu heart attack ko heart failure, zuciyar mutum wato ya zama ta samu attacking ko kuma ta kasa yin aikin da ya kamata ta yi, wanda da yawa wasu yakan kai ga su rasa rayukansu. To idan kana shan kashu, to yana taimaka ma ita lafiyan zuciya ɗin, saboda tana da wasu sinadarai masu muhimmanci ga lafiyan zuciya. Alal misali, tana da wato vitamins da yawa, kaman vitamin A, kaman vitamin D, kaman vitamin K, kaman wato vitamin E. Wato wa'innan vitamins ɗin suna taka rawa sosai, kuma rashin su illa ne ga lafiyan ɗan adam. So ita kashu tana da shi. Kenan a nan muna ba mai saurare shawarar cewa a riƙa shan kashu akai akai domin taimaka ma lafiyan zuciya. Sannan kashu in ana shan ta, akwai abin da ake kira da bad cholesterol ko bad cholesterol. Idan mutum na shan kashu, takan kasance mutum ya rabu da ita, wanda wannan takan cutar da mutum yana da ita a jikinsa. To kashu na wato taimakawa mutum ya fitar da wannan bad cholesterol. Abu na biyu, idan mutum na shan kashu, tana taimaka ma lafiyan tsoka, muscles ɗin mutum, da abin da ya shafi nerves ɗin mutum, tsokansa da jijiyoyin jikin ɗan adam. Idan mutum na shan kashu, tana taimakawa ya samu lafiya. Saboda tana da wato abin da ake kira magnesiums, wanda yana taimakawa da tissue ɗin mutum, da muscles ɗin mutum, da bones ɗin mutum, ƙasusuwan mutum. Idan kana shan kashu yana taimakawa, sannan yana taimaka ma wato mutum ya kare shi daga kamuwa da cutan hawan jini. Ita wannan kashu ɗin tana da matuƙan amfani, shi yasa muke wayar ma mutane da kai su san irin waɗannan itatuwa, su riƙa amfani da shi, kar su riƙa kallon shi kamar ai ba wani abu ba ne, ba sai ka sha shi ba wani abu. To ga daga cikin amfanin da ita kashu take yi ga lafiyan ɗan adam. A har wa yau ga baya ga nan kuma yana hana kamuwa da ciwon suga. Mun san cewa ita ciwon suga yana daga cikin cututtuka da mutane ke yawan fama da shi, musamman mutanen da suke da jiki ko kuma waɗanda ƙila sun gaji ciwon suga su na gado ne, ko kuma wasu dalilai dai da ke haddasa ciwon suga ɗin. To idan mutum na da kashu ɗin, yana da ƙarancin suga a jiki, shi kashu baya da suga sosai. So yana kuma taimakawa ya hana mutum ya kamu da Ciwon suga. Daga cikin fa'idojin wato cashew kenan, wanda mun sani ko ba komai, wato mutum ya kasance baya da ciwon suga wani abu ne da yake da mahimmanci sosai ga lafiyan ɗan adam. Akwai abin da ake kira da wato antioxidant properties. Ita cashew tana da wannan, wanda shi wannan antioxidant properties ɗin tana kare mutum ya kamu da cutan kansa. Kansa ita ce ciwon daji. To akwai kansa da yawa daban-daban. Akwai prostate cancer, akwai kansa na kaza, akwai kansa na kaza. So idan mutum na shan cashew, tana hana ya kamu da kansa. Saboda haka wato kenan cashew na taka rawa wajen kare mutum daga kamuwa da ciwon kansa. Sai kuma daga cikin fa'idodin cashew, idan mutum na sha, tana taimaka ma lafiyan ƙashi da lafiyan haƙora, duk cashew na yi. Sannan tana taimaka mutum waɗanda ba su da isasshen jini, idan suna shan cashew za su samu red cells, kuma zai kare su daga cuta na wato ƙarancin jini, wato mutum ya zama bai da isasshen jini a jikinsa. Wanda kun sani rashin isasshen jini shi ma akwai illoli da yake ga lafiyan ɗan adam, wanda ma zai iya kaiwa mutum ya iya rasa rayuwarsa idan ba shi da jini. To don haka ana amfani ko a sarrafa cashew domin mutum ya samu kariya daga mai ƙarancin jini a jikin ɗan adam. Akwai abin da ake ce mai gallstone. Wani lokaci za a ga maɗaciya ko gallbladder ɗin mutum zai zama yana da wasu cututtuka a tattare da shi. To idan mutum na shan cashew, yana hana mutum ya kamu da irin waɗannan cututtuka da suke kama maɗaciyan ɗan adam. Har wa yau daga cikin fa'idoji na cashew shine yana hana mutum, yana boosting ɗin immunity, wato garkuwan jikin ɗan adam, garkuwan da yake kare ɗan adam daga kamuwa da cututtuka. Idan mutum na shan cashew yana taimakawa. Sannan har wa yau cashew yana da antibacterial properties, wato sinadaran da suke yaƙan ƙwayan cututtuka, cashew na ɗauke da shi. Saboda haka idan kana shan cashew zai taimaka ma sinadaran da yana da sinadarin da zai taimaka ya riƙa wato yaƙan cututtuka a jikinka. Wato amfanin cashew ɗin yana da yawa. Masu bincike suna bincike a kansa kuma suna gano, kuma ana haɗa magunguna daban-daban. To sai dai so da yawa za mu riƙa ɗebo muku abubuwan kaɗan-kaɗan ne muna faɗa ma jama'a saboda amfanin shi. Na san mutane da yawa sun san ana haɗa cashew, ana amfani da cashew wajen sarrafa magunguna da daman gaske. So wannan mun ɗauka ne muka ɗan muku darasi a kan shi saboda mutane su gane amfanin a riƙa shan wato fruit na cashew da irin gudunmawan da yake bayarwa a lafiyan ɗan adam. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan wannan shine karon farko na ziyartar channel ɗinmu ta Alwahda African TV, kar ku manta ku duba daga ƙasan bidiyon wajen title inda aka rubuta Alwahda African TV, za ga subscribe da jan rubutu. Duk wanda ya ga wannan subscribe ɗin da jan rubutu ya nuna bai mana subscribe, sai ya danna shi, zai ga ya canza, sai ya danna alaman ƙararrawa da zai fito. Domin danna wannan alaman ƙararrawa ɗin shi zai sa a riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ku manta ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu su san amfanin wannan bishiya da irin amfaninta, ta yiwu ma ya taimaka mutane su riƙa shushuka shi, mu riƙa noman shi, mu riƙa shuka shi saboda yana da yanzu duniya ta kai ga har ana exporting ɗin shi, har ana fita da shi ƙasashen waje. Saboda me? Amfaninsa sosai. Kamfanoni suna haɗa magunguna da abubuwa da dama da shi. Saboda haka ku yi sharing wannan bidiyo saboda jama'a su amfana, su san sirrin wannan wato bishiya da muke da shi musamman a ƙasashen Afirka na cashew da lambunan. Da wayannan kalmomi nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.